Idan ana dara fidda uwa ake, in ana maganar motocin alfarma da kece raini a faɗin Najeriya kaf babu kamar Ejima Motors Nigeria Limited. Muna da motoci kala-kala na alfarma masu numfashi, galla-gallan motoci na zamani 'yan yayi, masu juriya da inganci. Ejima Motors Nigeria Limited mun tsere masa'a kuma mun ɗaran ma 'yan kuci ku bamu. Muna yi wa abokan hulɗar mu oda kama daga gwamnatoci, kamfanoni masu zaman kansu, 'yan kasuwa da sarakuna har ma da sauran al'umma. Motocinmu na da sauƙi da rahusa sannan ga inganci. Muna maraba da kowa da kowa. Ma'aikatanmu sun iya tarairayar abokan hulɗa. Kai abin sai wanda ya gani. Ejima Motors Nigeria Limited muna nan a Area 2, Emeka Anyako Street, babban birnin tarayya Abuja. Ko kuma a neme mu ta lambobin wayar mu kamar haka: 07038842539 ko kuma 09037425484. Ejima Motors Nigeria Limited, wani gari ya fi gaban kunu.
Ga alheri nan biredi mai daɗi ku saya ku ji. Mun sabota mun haɗa da kwai daɗi ba a kai mu ba.
080 34 63 23 85. Kuna tare da Danda a shawa lafiya.
MG on the beat.
Ba a kai mu ba. Ba a kai mu ba.
Shamsi Mix Record.
Ga alheri nan biredi mai daɗi ku saya ku ji, mun sabota mun haɗa da bai daɗi ba a kai mu ba.
Ga alheri nan biredi mai daɗi ku saya ku ji. Mun sabota mun haɗa da mai daɗi ba a kai mu ba. Ga alheri nan biredi mai daɗi ku saya ku ji. Mun sabota mun haɗa da mai daɗi ba a kai mu ba.
Allah kai na saka a baitukan farko.
Ba a kai mu ba.
Isalatin ka dubo ga shugaban farko.
Ba a kai mu ba.
Yau ma ga wata sabuwa da zan ɗauko.
Ba a kai mu ba.
Da famin naye a can sahun farko.
Ba a kai mu ba.
Da basira ka daɗa na waƙe alheri ba a fi shi ba.
Ga alheri nan biredi mai daɗi ku saya ku ji. Mun sabota mun haɗa da mai daɗi ba a kai mu ba.
MG mai ganga kamin kiɗan ƙaro.
Ba a kai mu ba.
Ɗan ɗaga wata sabuwa da zan ɓaro.
Ba a kai mu ba.
A ciki ga wasu baituka da zan jero.
Ba a kai mu ba.
Fata na in birge masu sauraro.
Ba a kai mu ba.
Fati bize dugun salo na amshi san ba su kai ki ba.
Ga alheri nan biredi mai daɗi ku saya ku ji. Mun sabota mun haɗa da mai daɗi ba a kai mu ba.
Alheri.
Ha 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 ha, lagwadar daɗi, Alheri Bread, ka laushi ga daɗi, kana ga ɗanɗanon madara. Muna da kowane irin nau'uka na biredi kama daga na masu ciwon siga wanda baya da ɗanɗanon suga da yawa. Kana muna da biredi mai laushi da zaƙi irin na yara 'yan cakwai-cakwai. Kana muna da kuma biredi mai daɗi domin ci da miya. Masu sai da shayi, albishirinku, ku kasance tare da Alheri Bread. Mu ne a gaba, sauran sun biyo baya.
Rijawa Hausa TV isa wancan ke waƙar ku fatan hairi nake Allah ya karo dan kwan zumunta.
Rijawa Hausa TV isa.
Kamar kullum sunana Ɗan Dolo. Jama'a, a ci gaba da kallon Rijau Hausa TV, ta shahara wurin kawo muku abubuwan ban dariya, cashewa, argajewa, sannan kuma yanda ake ɗaukan shirin fina-finan Hausa. Kai dai kasance da mu ka sha mamaki. Alƙur'an.
Rijau Hausa
Yau shi sana biya ta.
Rijawa Hausa TV isa wancan ke waƙar ku. Fatan khairi muke Allah ya ƙaro dan zumunta.
Manuniya.
Wa Rasulu annabina manzo na Muhammadu na Rasulullahi dan Amina. Rabbi ka sanya alihai har da sahabbai ne.
Abin da ke ciki, dalilin da ya sa na jawo ka zuwa nan. Ka san yau idanun mutane, ka gadi mutum ba ka gadi maganar shi.
Haka yake.
To shi yasa na kawo ka gefe don in sanar da kai magana abokin nan naka.
Eh.
Wannan yaron, dogon yaron nan da kuke tare da shi.
Ok, Jamilu Gaye.
Yawwa, shi ka san ban riƙe sunan ba.
Haka ne.
To dangane da yarinyar da yake nema. Ka san tana tare da 'yan sara suka. Kuma abin da ya faru shekaran jiya, ina tunanin kana da labari. To wannan yaron sun fyaɗe shi da adda.
A'a.
Kuma su fille maka, su fille mai wuya.
Ya fi komai sauƙi.
To kai, don Allah ka gaya.
Insha Allah zan mishi magana.
Sannan kai ma ina son in ja maka kunne.
To yayi.
Ka rage yawo da shi.
A insha Allah.
Saboda ka san shi an ce abokin ɓarawo ɓarawo.
Haka yake.
To abin da nake so kar su ɗauka duka guda kuɗi.
A duka ɗaya za a ɗauke mu.
Yawwa, to ka kiyaye Yawwa.
Duka ɗaya za a ɗauke mu.
Duk da yake ka san mutane suna ɗaukar ni duk maganar da nake ba gaskiya nake ba, saboda ka san suna na
Insha Allah. Haka ne. Suna ya riga ya lalace.
Yawwa, to amma ina son ni in ga ma kuma gaskiya nake.
Haka ne.
Don Allah a kiyaye.
To insha Allah.
Ka ji ko? Wannan yarinyar tana da haɗari.
Sosai za mu kula.
Insha Allah.
Na gode sosai.
Yawwa, yayi kar ka da ba.
Allah ya saka Na gode.
Manoniya, manoniya, manoniya. Manoniya, manoniya.
Assalamu alaikum. A'a, uwar gida. Yaya gidan?
Lafiya lau jaka.
Ya al'amura?
Lafiya.
Wai ga ina ta murna ba?
Na gani.
Haba, ina fitan da na yi da safe. A'a, wani taro muka je. Wallahi taro yayi taro. Mun tara jama'a ƙungiyoyi daban-daban, ƙungiyoyin matasa, ƙungiyoyin jama'a na cikin gari. Muka tara jama'a kuma suka taru. Wallahi tafiyan nan namu ta samu karɓuwa daga matasa, 'yan kasuwa, jama'an gari, sarakuna. Kai sai dai mu ce alhamdulillah. Tahiya na nan ina gaya miki tana ƙara ci gaba.
Ni fa ba fa wannan ban san abin da ya faru kwanaki ya ƙara faruwa.
A'a, kwantar da hankalinki uwar gida. Ai ba zai ma faru ba, wannan kaddara ne na Ubangiji. Kuma kin san mu 'yan siyasa dole ne mu mu'amalanci jama'a. Amma ki kwantar da hankalinki ma ba zai sake faruwa ba. Ai ba za a sake hakan ba. Abin da dai nake so da ke shine, a ke ma ɓangaren ki, ki ba mu naki gudunmawan. Ina nan maƙwabta da na nan, matan aure, zawarawa, ƙungiyoyin mata, a shiga cikinsu, kin gane? A jawo hankulansu zuwa ga wannan tafiya ɗin. Su zo su, saboda mata na da gudunmawa da suke bayarwa a tafiyan siyasa sosai ba ƙarami ba. So in akwai wani abun buƙata irin su sabulai da irin su omo, kin gane, da ake rarrabawa, sai ki mun magana.
Za a je a bi su, kuma Ubangiji ya sa muna hannu.
Yanzu haka ma akwai gangamin da muke so mu yi ran Lahadi in Allah ya kai mu. Daga mutane daga mazaɓu da dama. Kin gane ko, za su shigo, za mu yi zama da su, ƙungiyoyi, masu kuɗi, na 'yan kasuwa, na teloli, na menene. Za mu yi taro saboda mu rikirkita waccan tahiya na su Honorable Ɗan Badau. Ina so wanga gangami ya shiga zuciyansu, ya girgiza su. Gangami ne wanda ba a taɓa yin shi ba a wannan gari namu.
Manuniya, manuniya.
Dama abin da na zo da shi in yi ma bayani. Tsohon shugaban jam'iyya yana can yanzu ya bi tafiyan Malam Rabuwa.
To, a kar haɗa me za mu iya mashi? Tun da ya koma can sai ba abin da zan ce illa in ce Allah ya raka taki gona. Mu dama Allah ya raba mu da.
Honorable, ai haka.
To ya tafi, mun kore shi ya tafi ya shanye, ba shi kenan
To ranka daɗe, ba a nan take ba. Shi mutum mai jama'a ba a saurin rabuwa da shi fa. Saboda dan ya koma wurin nan akwai sauran mutanen da za su bi shi. Saboda yana ba da abin hannun shi.
Idan ni a tunanina a karaɗa an ka lura, tunda an kore shi a jam'iyya, sai ya dawo ya ba da haƙuri. In ya ba da haƙuri sai a zo a ci gaba da tafiya. To ya ƙiya. Mu ne za mu bi shi mu jawo shi mu ce sai ya dawo jam'iyya. Faruwa ita gwamnati ba a ja da ita. Wanda ya ce zai ja da gwamnati to zai ga abin da baya so. Kuma ka san yadda talakawa suke, ba ruwansu da sabo ko tsoho. A idan lokacin zaɓe ya yi za mu zo mu watsa masu, kuma su kaji ne za su zo su caccaka. Mu kuma mu samu abin da muke so.
Wato honorable, abin da ba ka gane ba. Ka san masu karin magana sun ce.
Na'am.
Da sabon gini gwara yaɓe.
To wani lokaci.
Alhaji, barka dai.
Barka dai.
Ya hidiman jama'a?
Alhamdulillah.
Ya iyali, ya haƙuri da mu?
To, alhamdulillah, honorable.
Alhaji, na zo ne akan maganan taro da za mu yi.
Na'am.
Na jama'a, ka san mun kira taro na ƙungiyoyin matasa da na mata da jama'an gari gaba ɗaya. Shine na ce to bari in zo in same ka in tuna ma da ya kamata tsare-tsaren da sauransu, yadda za a duk wanda ya zo wurin nan zai koma gida da murna.
Honorable, har lokaci yayi.
Ai lokaci yayi, Alhaji.
Honorable, abin da nake so ka gane, mu ko nawa ne za mu kashe game da waga tahiya, za mu iya kashewa.
Masha Allah.
Saboda ci gaba muke so na al'umma na ƙasarmu kuma gabaki ɗaya.
Wannan gaskiya Wannan gaskiya ne.
Yanzu ina son a je a min list, ko nawa ya kama ka zo ka kawo.
Da fuska biyu su mazambata suna kashe musu kwakwashe.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu ku da zuwa. Yawwa. An wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
So, na ji daɗin ansa kira da kuka yi na wannan fada. Dama mai gari shi ya sa ni wannan in kira ku, in ja muku kunne na bisa abubuwan da ke faruwa a cikin gari, maganan zaɓe da za a yi, ko ba haka ba? Saboda haka a wannan fada mai girma ta ba da umarnin kowa ya shiga gari ya neman ma kanshi jama'a.
Ranka ya daɗe, mun ji daɗin wannan bayani naka. Ko da ma mu muna son zaman lafiya, a yi zaɓe lafiya, a ƙare lafiya.
Gaskiya ne.
Duk da jama'a sun ga yanayin wannan gwamnati ta yi, mun gani.
Gaskiya ne.
To, wannan zaɓe da ke zuwa, kowa jama'an shi da ƙuri'an shi ta kai shi.
To kai Alhaji, kana nufin mu ne za mu kawo hitinan?
Kai, kai!
Ka ji gugan zanen da yake.
Wani gugan zana ne yake yi?
Allah baka yawan rai. A yi haƙuri, a yi haƙuri. A karaɗa.
Na'am.
Abin da nake so in ce a nan, ranka daɗe. Muna matuƙar godiya da yadda ka kirawo mu a matsayinka na uba a wannan yanki.
Gaskiya ne.
Kuma wannan kira da ka yi, sai dai mu ce maka Allah ya saka da alheri. Kuma in Allah da ni a matsayina na honorable dan ba
Dan ba da insha Allah, insha Allah.
Na yi alƙawarin za a yi wannan zaɓe lafiya a kuma tashi lafiya insha Allah.
Abin da nake so kenan.
Za mu ba mara kunya. Duk wani wanda yake tunanin ya tara wasu miyagun al'amura, to Allah zai kare mu shi.
Insha Allah, insha Allah, honorable, insha Allah.
Eh, a karaɗa.
Ina ji.
Duk wani mai tunanin wani abu, to mun wuce wani abu.
Insha Allah.
Allah ya taimake ka.
Allah Ubangiji ya baiwa mai rabo sa'a. Mai neman maimaita Allah
Mu ne ma za mu koma. Insha Allah, honorable.
Saboda haka mun ji daɗi, Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a kuma tashi lafiya.
Muna godiya da kiran nan da fada ta yi, saboda wannan shine ke nuna mana cewa lallai fada tana son zaman lahiya da ci gaban wannan garin. Mu dama da ni da Alhaji, wato duk inda muka fita wurin taron jama'a, abinda muke nuna musu shine mun san Allah ke yi kuma jama'a ke yi. In Allah ya ga dama ya bamu abin nan, zai amfani da jama'an nan mu zo. In kuma a ganin daman shi bai bamu ba, muna ba kanmu da su haƙuri gaba ɗaya. Kuma in Allah ya so yadda, kamar yadda fada ta ja kunne, za mu yi biyayya, saboda mu dama mun san cewa ai mara gaskiya shi ke tada fitina. To mu kuma muna da gaskiyarmu, kuma insha Allahu mu a shirye muke da idan har Allah bai bamu ba, to wanda Allah ya ba za mu taru mu taya shi murna in Allah ya so yadda. Muna godiya.
Allah ya taimake ka. A taƙaice ka ji Hausar da yayi. Wato mara gaskiya shi ke faɗa.
To baka da gaskiya ne?
To don ana nuna mu kuma?
Baka da gaskiya ne?
Wannan wani bayani ne na zo maka da shi.
To aka raɗa me aka jiyo a
Wato abun da ke ciki, Malam Rabo zai yi wani shahararren taro.
Taro?
Gagarumin taro. Kuma idan aka bari wannan taron ya wakana, to kamar ya ci zaɓe.
Kamar ya ci zaɓe fa.
Ya shi haka yake.
To ai na ji bayanin taron, an ce za a yi taro.
Ok, kana ma da masaniya.
Ban san ya kai yadda kake magana ba.
A ai ya wuce abin da kake misali.
Ba cewa aka yi zai gana da official na abin ga jam'iyya ba?
Taro gangami za a yi.
To sun juya abin?
Eh, gangami. Dama su yi ma mutane biyu biyu ne kada a gane.
Subhanallah.
A Karaɗa.
Na'am.
Duk da kai magana kai na ma ya kulle, na ma rasa ma me za a yi. Me kake gani, menene abin yi?
Honorable, ka bar mun komai. Ka bar mun komai, ni na san hanyar bi.
Ka san hanyar Haka nake son ka
A kai ka san ko wane ne ni. Ina wannan yaro na bakin gari wanda ina sunan shi a mutu.
Ai ko Karaɗa ko ka san wa'annan yaran.
Yawa, to da shi da yaron nan hatsabibin yaron nan nashi in ga jini. To su ya kamata a nema. Duk yadda za a yi su tarwatsa taron nan. Su yi ma mutane kaca-kaca.
Yanzu a Karaɗa.
Amma
Kana ganin haka din yayi?
Lahiya lau.
To a je a yi.
Wannan rabu muke da gwamnati.
Na ce maka a je a yi. Inda kan wannan tafiya ne,
Muke da gwamnati. In muka ce ba a yi, ba a yi.
Duk abin da zai kawo min na kasu.
Eh.
A ce mun haɗi. Ni ba ni buƙatar.
Abin da na gani kenan.
Ko kai ba wai a gajin ni ba.
Yawwa.
Ko a ga kai a ƙasa.
Yawwa.
Ban damu ba.
Haka nake son kare, haka nake son honorable. Haka nake son in ji wallahi.
Yanzu da kamar da me Da me da me da me ne suke buƙata?
A yi kaca-kaca.
Ka je ka yi magana da su a tsara.
An gama.
Ka fahimta ko?
An gama.
Taron nan kan ji an ce an yi shi.
Ai yaron
Kuma in son samu ne a Karaɗa.
Eh.
A samu kutun gwila, kada a tabbatar da a gane cewa yaran nan muka turo su.
Kai.
Ka fahimta?
Ni wake yi wa.
Yawwa.
Ka san ko ni wane ne?
Kada a gane cewa mu muka turo su.
Ko?
Yawwa.
Yawwa.
A ya muce wajen nan.
Yawwa. Wannan ka bar min komai.
Za ka shiga ciki ne?
Bari dai in je, duk abin da aka yi zaka ji.
To shikenan.
Insha Allah.
Zan ci Hajiya ta baka 20,000 ka fara riƙa.
To ba damuwa.
Eh.
A samu na mashin kenan.
Za ka shiga cikin da ko za
Eh, zan shiga yin an so. Insha Allah.
Na ce ko za ka wuce To shikenan.
A za bari ja an so. Yawa.
Sai Hajiya a baka 20,000.
To ba damuwa.
Eh.
An gode.
A haɗa komai ya daidai fa.
To ba insha Allah.
Komai ya daidai.
Insha Allah.
In za a ci da kai ban damu ba.
Kai.
Eh.
Kaca kaca.
Ha.
Wai ka diba wanga gwamnatin na Ɗan Badau, in bar da cin amana ba abin da suke yi. Kaga yadda wanga ya kiba.
Da Allah.
Kam.
A Karaɗa.
A Karaɗa, ai naman waya tara.
Yanzu ka diba ha gani, in ban da ƙin Allah na kansula Ɗan Badau. Rijiya ta yi ungomo ya ce miliyan 1.500 ya yi ta. Kwakwarawa wadda hannu ka yi.
To duk yana cikin cin amana ne.
Hanya ta san zuciya mu guje ta manuniya.
Honorable Lamba Ƙara. Lamba Ƙara. Lamba Ƙara. Honorable Lamba Ƙara.
Mutanen nan da ni suke fa. Bari in koma in same su, don ni ma ba kan wallasa ba ne.
Lamba Ƙara.
Kuka ce Honorable Ɗan Ba Ƙara.
Eh, mun faɗi.
Wato Honorable Ɗan Ba Ƙara.
Kwarai,
To za mu ƙara. Ba dai kansila ba? Za mu ƙara. Kuma insha Allah muka gama, za mu wuce ƙaramar hukuma.
Kun yi mantuwa can ne?
Idan muka gama ƙaramar hukuma za mu wuce jiha.
Shin jiha ta ruwa ko
Kuma ba dai ko dai ta mice ce. Abin da nake so ku sani, ba zai zaman ku zaman bakin ciki ko? To ku dawama a bakin cikin. Kuma insha Allah abun da ba kwa so ku ji sai kun ji shi. In dai magana Honorable Ɗan Badau ne, insha Allah daga kansila za mu je ƙaramar hukuma, daga ƙaramar hukuma za mu wuce jiha. Insha Allah. Kuma ku ci gaba da yi haka nan za ku dawama a haka. A haka za ku kare.
Ai mu mun kare haka, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wallahi mun gode ma Allah.
Mun kare haka.
Wallahi mun gode ma Allah.
A zaman munafincin ana nan ana yi da mutane. Wato taimako kyau.
Ya muna kyau.
In wannan iskar ta ja, in wannan inuwan ta wuce, ku koma ga waccan inuwan. Kuna nan kuna abun da Allah da manzon Allah ya hana.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya hana cin naman mutane. Amma ku kuna nan, in wannan inuwan ta wuce ku sauka a waccan inuwan. In waccan inuwan ta wuce ku sauka a wannan inuwan. Kuna nan kuna cin naman mutane. Ku ji tsoron Allah.
A mun yi jin tsoron shi. Tun kayan ku hau mulki ko muke tsoron Allah.
Tun da masallaci na kana kwana.
Eh. Tun kayan ku hau mulki muke tsoron Allah.
To Allah dai ya hana yi da mutane.
Manuniya. Manuniya.
A Karaɗa. Aiki dai yayi ko?
An riga an gama aiki, ranka daɗe. Kai ka san dole mai shi in ka riga ka sa aiki wa.
To an gama aiki amma da matsala.
Eh?
Eh.
Matsalar me kuma? Me ya faru? Ba dai yaki ya ci susuni ba.
Oga, ka gaya mai mana, ai ɗaya daga cikin abokin aikin mu ne kai ranka daɗe.
An samu matsala gaskiya. Wallahi an samu
Ɗaya daga cikin abokin aikin mu ne ya ɗan.
Okay. To ba dai da sauƙi ba?
Ai
Yana asibiti.
A to shi kenan. Dama da in ya samu dan jin ciwo ne, sai a je a sa mai, a yi wani abu nan. Ai ba wani abu ne.
Yaron ka ne dan hajiya, ranka ya daɗe. Hajiya shine irin dai.
Eh? Da hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ci dan hajiya, ya za a yi dan hajiya je wurin? Me dan hajiya yi a wurin? Inna lillahi wa inna ilaihi
A to ranka daɗe, mu ba ɗaya ba ne, ai mu ma mutane ne.
Kai, a kana dama dan hajiya kai ka shiga irin wannan.
Sai na gaya wa dan hajiya, na ce dan hajiya kar ka.
Ranka daɗe, mu ba ɗaya ba ne, ranka daɗe.
Yana ina? Yana asibiti.
Yana asibiti.
La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Honorable, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Honorable, dan Allah, dan Allah kai haƙuri, kai haƙuri, dan Allah, dan Allah kai haƙuri, tashi.
Sun kashe ni.
Tashi mai isa, tashi mai isa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sunana Muhammad Abdulrashid, ni staff ne na Yelwa College of Medical Science. Ni ne college librarian and as well as ina representing mai gidana, the registrar of the college. Mun fara running makarantar na a 2018, wato shekarar 2018 kenan. Mun fara da wannan lokacin, amma yau cikin ikon Allah da yake mun samu jajirtattun ma'aikata da mai wurin nan, mutumin da ya assasa wannan wurin, Allah ya saka mashi da alheri, wanda ke sanadiyan shi mutane da yawa suna samun inda suke samun abin sakawa a bakin salati. Na kuma ya sai ya samu jajirtattun ma'aikata wanda ke sun yi tsaye. Yanzu zan gaya maka, yau muna da kwasa-kwasai guda huɗu wanda ke they are fully accredited da national body na kowane bangarori. Kamar course na farko da muka accreditation shine medical lab, wato ɓangaren masu awon jini, wanda ke registrar na board na wancan lokacin da ya zo nan, shi karan kanshi sai da ya jinjina wa makarantar nan. In fact, da ya ga kayayyakin aikin mu sai ce ya yi mamaki, ya yi mamaki yadda ke da ya biyo, da aka biyo da shi irin hanyar garin nan, ya shigo garin Rijau, ya ga yadda hanyar ke, sai in fact bai taba tunanin zai samu irin wannan kayan aikin da ya samu, bai taba tunanin ta irin makarantar da ma bai taba tunanin zai same ta a wurin nan ba. In fact, a ga ka'idar su ba su gaya wa mutum ko za a ba ku accreditation ko ba za a ba ku accreditation ba, sai sun wuce sannan su turo muku sako. Amma shi kafin ya bar makaranta yana tabbatar muna cewa za mu ba ku accreditation saboda kuna da duk abin da ake buƙata a ba ku accreditation nan.
Sunana MLS Mohammed Bala. Ga wannan makarantar na Yalwa College of Health Technology, wanda kuma take gudanar da ainihin course ɗin Medical Laboratory Sciences, wanda take training medical laboratory technician. Lokacin da ni na gaya maka, lokacin da zan rubuta na wannan training ɗin, Jos na tafi, wani wuri da ake kira Vom. A Vom ne na yi wannan. To kuma yanzu ga abu a cikin gida. Ka duba distance daga nan zuwa Vom, ga ba kuɗin mota, kuma lokacin ma hankali kwance, ballantana yanzu daga kashi tashi hankula. Saboda haka ni abin da zan ba da shawara ga ainihin iyaye wanda ainihin suke da yara, to ba wai a community ne kawai harka ta kiwon lafiya ba, su jarraba wannan ainihin wannan course din na medical laboratory technician da ake gabatarwa a nan, saboda ainihin ingancinsa, kuma za su ga riba zuwa gaba.
Na biyu, ana community health education and promotion. Shi ma ba zan manta ba, Professor Aina shi ya zo ya muna accreditation da kanshi, registrar na health education and promotion ya zo da kanshi shi ma. In fact, bari zan a taƙaice takaitawa, babu wani bakon da za a turo nan ya zo Rijau, ya zo cikin Yalwa College, bai yi mamakin abin da yake gani ba, saboda bai taɓa tsammanin zai ga irin structure, wannan gine-gine da irin yanayi na koyarwa da walwala da yake gani a cikin Yalwa College. Ba wanda zai tunanin wannan. Alhamdulillah, muna gode ma Allah da wannan. Sai muka zo ɓangaren community health, su ma ga sunan kamar yadda ka gani, komai na gudana daidai. Mun yi registration, muna rubuta national. Haka pharmacy, su ne ƙarshe wanda ke muna sa ran insha Allahu wannan shekaran za mu fara rubuta national a pharmacy technician.
Muna da kwararren, wato masu koyaswa. Muna da pharmacist kusan guda uku wayanda suna zuwa a matsayin full time, sannan kuma da part time lecturers. So ta wurin wannan lokacin in sun shigo, Suna karantar da wato su ɗalibai yadda ya kamata. So both wato the theory din da practical. To shi practical nan ne suke koyar da, ko kuma in ce muke koyar da su ɗalibai yadda ake yin wato su magunguna through practical da wasu aspects. Muna musu theory, sannan kuma ana musu practical aspect.
Shekaran farko da muka yi, mun yi MLT, medical lab, mun yi national a 2022, mun yi health education a 2022, mun fara su ma community health a 2022, wanda ke dukkaninsu mun yi jarabawa kuma mun yi gagarumin nasara a jarabawa. Ba yadda za a yi a sai ba a samu wanda ya faɗi ba, amma mafi akasari idan za mu yi jarabawan mu, mukan samu za a yi nasara fiye da kashi 90 da wani abu. Haka ku ga za mu ce mun yi nasara ne gaba ɗayanta. Gaskiya muna jinjina ma iyayen yara masu kawo yaransu wannan makaranta. Sa'annan muna kira ga wayanda ba su kawo ba ɗin su dubi yanayin irin kayayyakin aikinmu. Kamar yadda na gaya ma, dududu shekara nawa muka fara running makarantar nan? 2018. Yau in ka duba shekara nawa kenan? Kusan shekara 7 ko? To an muna da courses guda huɗu wanda yake muna rubuta national. Ai duk wani mutumin da yake mai ilimi da basira ya gani a wannan ba wuri ba ne wanda za a ce a ana College of Health kaza, College of Health kaza, suna yaudarar mutane. Wannan ba haka ba ne. Muna kira ga iyayen yara su kawo yaran su Yalwa, saboda me? Duba da irin kayayyakin aikin da muka tara. Muna da kayayyakin aiki na zamani.
To a laboratory din zaka ga muna da kayayyakin aiki musamman na zamani. Yanzu kamar wannan laboratory din ka duba, zaka ga gamu da microscope, binocular microscope, ga mu da microtome wanda ake ainihin yankan ainihin sassan jikin mutum kamar tissue haka a gwada a gani, wanda yanzu a nan ni na kai na baka, na yi maka alƙawarin ka zagaya ka gani. In za ka samu irin wannan, ka zo ka gaya mun, saboda babu shi. Dan nan ga irin ainihin su, in ka duba bayana za ka ga irin su microhematocrit, za ka ga ainihin electrophoresis machine, za ka ga su water bath, su ainihin ga sunan dai barkatai, irin su analyzers. Ga munan muna da biochemistry, ainihin muna da semi automatic biochemistry machine. To kuma akwai irin na su hematology microscope, dama na microscopy ne.
In fact, ko bako yau ya shigo makarantar nan, sai ya tabbatar da makarantar nan tana da asibiti, tana da kayan aiki, muna da malamai, akwai jami'an mu ga sunan kala-kala. Muna da professional, kamar yadda na gaya ma, both professional and non-professional, wanda yake in fact hatta da kayan aikin da babu shi a nan asibitocinmu na gari, akwai shi wannan asibiti, saboda muna da department na x-ray, kuma muna da x-ray machine wanda ke baka in x-ray kama a garin Rijau yanzu sai ka je wani wuri, amma nan mu muna da wannan kayan aikin. Abin da ya rage kawai farawa da aiki muke jira kawai. Duk yaron da ke cikin Yelwa College bai browsing da datan shi, browsing kyauta ne. Muna da wifi wanda yake ba tare da ka biya datan ko sisi. Da abin da ke da wifi shine da ka shiga wurin, in dai you are connected, dama zai kashe maka data ka ne, sai ka ci gaba 24 hours. Muna da injin kamar yadda ka gani yanzu, ai gari ba wuta, amma ga injin na yana aiki. Muna da solar, wanda wannan solar, wannan wifi din mu network ne 24 hours ne. Kaga abin da ya faru da aka yi resitting exam na community health a Zuru, sai da aka dawo na Rijau aka ɗauki kayan aikinmu, sannan aka koma, sannan exam ya yi. Wanda yake duk wanda suka zo wurin exam ɗinmu na national, dole sai sun jinjina muna da irin tsare-tsare da tanadar da muka yi ma Yalwa College. Ana son ɗalibi wanda ke waje yana so ya accessing Yalwa College, da website ɗinmu za www.yalwacollege.org. Zan maimaita, www.yalwacollege.org.